Bismillahir Rahmanir Rahim. Allon ƙaddara, kashi na 14. Bai wanda da kallon da nake masa ba, ya saka hannunsa ya kama duka hannayena biyu. Cikin nutsuwarsa mai fusgar hankali ya fara magana. Ya isa ka kwan, kin ji ko? Kin ga baki da lafiya, don haka ki manta da duk wasu maganganu da aka yi miki. Yarki kuma za a baki kare ki, okay? Da kace kake yi, Hamma? Na tambaye shi cike da zumuɗi don tabbatarwa. Duk da fani na riga na gama sawa a raina, ko da za a hausa mu a faɗo, dole a ban 'yata don ba zan bar musu ba. Ina miki wasa ne dama? Ya tambaya yana tsare fuskata da kallo. Da sauri na shiga girgiza kaina ina cewa a'a. Okay, to mu je na kai ki gida ki huta. Ya faɗa silently yana miƙewa. Okay, na faɗa ina saukowa. Takalmi na ɗauko, ya zo da kansa ya saka min. Ni dai kawai binsa nake da ido duk inda yayi, don gani nake kamar an sauya shi. Har gida ya kai ni, sai da ya ga na shige sashen mu kafin ya juya ya koma. A matsar gaje yake tunda ya dawo yake zirga-zirga, bai huta ba. Bai tsaya wani ci abincin kirki ba. Ina shiga na samu amma ta kasa zama. Sai zirga-zirga take saboda halin da nake ciki. Kara ce kawai ta sa ta jure da je ta ga halin da nake ciki ba. Saboda Hajji ta riga ta faɗa mata Hamma ya kula da ni yadda ya kamata don kar a ga rashin kawaicinta. Da gudu na ƙarasa na faɗa jikinta ina fashewa da wani irin kuka. Ita ma riƙe ta da kyau tana tambaya ta menene kuma, ko jikin ne? Ta faɗa cikin damuwa. Sai na kuka mai isa ta sannan shiga sanar da ita abin da ya faru. Ina ƙara fashewa da kuka dan Allah ya sani maganganun da ta yi sun yi matuƙar shiga ta. Zaune da ni amma ta sama kujera, ita ma ta zauna kusa da ni. Nan ta shiga rarrashi na da kwantar min da hankali. Cikin damuwa amma ta ce ban yi mamakin abin da Hajiya Asabe ta aikata ba saboda aminiyar Habiba ce. Kai ki wani sa wannan abin a ranki ya dame ki, a Allah ya san abin da yake cikin zuciyar bawa. To amma insha Allah zan yi kamar yadda kika ce, amma ba dan ina ganin girma da mutuncin Anti Khalisat ba, da sai na koya mataccen hankali. Na faɗa cikin ɓacin ran da ke na ƙurƙusar zuciyata har yanzu. Sai da amma ta tabbatar na samu nutsuwa sosai sannan ta ce in tashi in shiga cikin in wanka in zo in ci abinci. Ban yi musu ba saboda ni ma wankan nake buƙata a halin yanzu. Da haka na shiga ɗakina na faɗa toilet na yi wanka na ɗauro alwala na fito. Na shirya cikin wata doguwar riga mara nauyi kafin na kabbara sallah. Tagumi amma ta yi bayan shigewar nan ɗaki tana tunanin abin da ta tsare wa mutane da har za a riƙa jifan su da irin waɗannan maganganun. Ba abin da ya fi tsaye mata a rai irin zancen asirin da aka ce wai tana yi. Rigar ta so ta jure abin ya gagara sai da ta yi kuka. Tana cikin wannan yanayin ne ‘yar uwarta Anta Ade ta zo ta same ta. Masifa sosai ta yi bayan ta ji abin da waccan mara mutuncin ta yi. Allah ya mutanen nan idan ba su wasa ba sai na shari'ar su akan wannan maganar. Anta Ade ta faɗa a fusace, ki bar su da hannunsa Ade, duniya ce ta isa da koya kowa darasi. Allah idan kina kyalewa ne shi sa kowa ya ɗebo bolar sai ya zuba miki. Haba dan Allah. Anta Ade ta faɗa ranta a ɓace idan ita gaskiya ba ta ɗaukar raini tun da can. Babu kuma wata rana sai labari, Ami ta faɗa. Tattaunawa suka ci gaba da har na fito na same su. Gaishe da Anta Ade na yi, ta amsa tana tambaya ta jikin, nace alhamdulillah. Sai da Ami da gaske sannan in samu na ci abincin kaɗan. Kiran da ke shigowa tun a cikin wayata ne ya ƙara shigowa a karo na babu adadi. Ki ɗauka mana daughter, Anta Ade ta faɗa tana kallo na. Amma ido ta zuba min ta ce, ki ɗauka hanan tana za ake kiran ki baki ɗauka ba. Kiran na ɗaga na tashi na nufi ɗaki na ina amsa salama da Alhaji Bilal ya yi. Allah sa dai lafiya nake ta kiran ki shiru baki ɗauka ba. Alhaji Bilal ya faɗa cikin tausasawa. Bana jin daɗi ne. Na bashi amsa a taƙaice. Subhanallahi, Allah sa dai bai takura miki ba. Alhamdulillah na ji sauƙi. Allah ya ƙara lafiya, zuwa anjima zan shigo dubiya. A aka bar shi, na gode. Da yanda ya so zuwa na hana shi saboda kwata-kwata bana cikin yanayi mai daɗi. Bai koma gida ba sai dare, shi ma sai da Hajiya mama ta ce ya je ya huta sannan ya tafi. Bayan ya tabbatar da ya musu duk abin da ya dace sannan ya juya ya tafi. A gajiye yake don haka wanka kawai yayi. Ya ɗan ci abincin da ya take away da shi ya kwanta bacci. Zuciya cike da tunani iri-iri. Ya daɗe sosai kafin bacci ya ɗauke shi. Tun da asuba kiran wayar Hajiya mama ya same shi akan ya maza ya zo asibiti, jikin Kalisa da ya rikice. Da haka a gaggauce ya fito, ko tsayawa canza kaya bai yi ba, Allah ma ya sa dogon kayan bacci ne a jikinsa. Lokacin da ya iso sosai jikin ya rikice dan sai suma take yi, mahaifiyarta sai rusa kuka take yi. Cikin sauri ya nufi ɗakin da aka yi ta yana ta ƙoƙarin ganin an ceto rayuwarta. Ko wurin Hajiya mama da ke kuka bai tsaya ba, ya shige ciki da sauri. Sosai hankalinsa ya tashi ganin yadda take ta fusgo numfashinta da ƙyar. Cikin sauri ya shiga ƙoƙarin haɗa allurar da zai mata. Sai dai na kama hannunta zai zara allurar, jikinta ya ƙara sakewa ga baki ɗaya, Allah ya karɓi abinsa. Ba ya fara ganin mutuwa ba saboda shi likita ne da yake aiki a ɓangarori da dama. Ya saba ganin mutuwa kala-kala, amma a nan karan da matarsa ta mutu a hannunsa sai ke ganin kamar ba gaske ba. Suɓucewa allurar hannunsa ta ta faɗi ƙasa. Shi ma faɗuwa ya kusan yi saboda juwar da ta kwashe shi, sai da Dr. Irfan da suke aiki tare da shi ya tare shi. Ya sa masa kujera ya zauna yana faɗin, "I'm sorry doctor, Allah ya karɓi shahadarta." Kasa magana ya kuma kasa kuka, sai idonsa ne kawai da ya kaɗa ya jawur. Zani nurse da take taimaka musu ta jawo ta rufe fuskar Kalisa da ta wani irin haske fayo da ita. Kamar ka kira sunanta ta amsa.
Ya ya zaune yana sauke ajiyar zuciya kafin ya miƙe ya fita jikinsa duk a sanye. Yana fitowa Sajiya suka nufo shi suna tambayar sa, ya jikin nata? Hajiya mama ta faɗa tana riƙe hannunsa. Ganin ya yi shiru ya ƙi cewa komai, ga idanuwan sun yi jawur. Hajiya Asabe ta fashe da kuka tana banka ƙofar da ya fito ta faɗa ciki. Da gudu ta ƙarasa yayar rufar da aka yi wa Khalisat, ta rungume ta fashe da kuka tana ta surutai. Yin sirri kika tafi kika bar mu Khalisat? Ashe dama da gaske mutuwar zaki yi? Da aka kama ta aka waje da ita ana ta bata haƙuri. Cikin ƙanƙanin lokaci labarin rasuwar Khalisat ya zagaye cikin dangi. An ɗauke ta zuwa gidan mijinta inda za a mata sutura a can a kai ta gidanta na gaskiya wanda kowa shi yake jira. Allah ya sa mu cika da imani. Faɗa irin halin da ahalin da suke ciki ba zai misaltu ba saboda mutuwarta ta girgiza zukata da yawa, musamman ma makusantanta. Baka jin komai sai yabo da kyawawan halayenta da kirkinta da san mutane. Amma Jabir ya shiga matsananciyar damuwa da ba za ta misaltu ba. Domin kuwa ya rashin mata ta gari mai ƙaunarsa da kuma zuciya ɗaya. Mai haƙuri da shi a kowane irin yanayi. Gaba ɗaya wani irin shiru tun da aka ɗauko ta a gama shirya ta bai buɗe baki ya yi magana ba. Sai da aka kira shi don yabon kwana da ita sannan ya buɗe baki ya shiga zuba mata addu'o'i neman gafara da rahamar Ubangiji. Sai da ya kammala sannan hawaye masu zafi suka zo masa. Ya sa hannu ya goge su don tun da aka yi rasuwar bai samu ya zubar da hawaye ba sai yanzu. Duk abin da yake faruwa ina can ɗakin Ami ina bacci don tun da na tashi na yi sallah zazzaɓi ya rufe ni. Da haka na je ɗakin Ami na faɗa mata ta bani magani na sha na kwanta. Tana kwanta a saman gadonta bacci ya ɗauke ni. Lokacin da aka sanar da rasuwar ina kwance ne, shi yasa Ami bata tashe ni ba. Saboda ta san ni ma ba cikakken lafiya gare ni ba. Shaƙuwar da ke tsakanina da Anti Khalisat ne yasa take shakkun gaya min cewa ta rasu. Ban farka ba sai da aka gama mata sutura aka kai ta gidanta na gaskiya. Kafin Ami ta dawo don ganin ko na tashi. Lokacin da Ami ta zo tashi na kenan, jikina da a mace. Saboda wani mummunan farki da na yi. Sannan Hanan, kin tashi, a jikin naki? Ami ta faɗa fuska ta ɗauke da damuwa tana zama kusa da ni. Eh Ami, na tashi alhamdulillah, amma wani mummunan farki na yi. Na faɗa a sanyaye. Ganin ta yi shiru ta ƙi cewa komai yasa na tambaye ta. Ami, wani abu ne ya faru? Na ga damuwa a fuskarki. Na faɗa cikin karyewar zuciya. Allah ya wa Khalisar rasuwa Hanan. Har an mata sutura an kai ta. Ami ta faɗa cikin sanyi tana riƙe hannuna. Shiru ne na ƙame kamar koyaushe ina a gaya magana ta girgiza zuciyata. Abin da ke faruwa da ni kenan, idan ba a ci sa'a ba daga haka sai numfashi na ya fara ƙoƙarin gagara ta. Wani lokacin numfashin har ɗaukewa yake gaba ɗaya sai in suma. A wani lokacin Ami ta ƙoƙarin ganin ta maido ni cikin hayyacina. Ta hanyar shaƙa min inhaler da aka samu numfashi na daidaita. Kafin ta shiga min nasiha mai ratsa jiki da zuciya. Ta tunasar da ni cewa Allah da ya halicce mu ya fi mu santa, shi ya karɓe ta. Soyayya da zan nuna mata a yanzu shine na mata addu'ar kyautawa abin da ta bari. Sosai maganin amma sun saka min nutsuwa, amma duk da haka na yi kuka sosai wanda fuska ta kaɗai za ka kalla kashe da hakan. Domin kuwa Anti Khalisat a garin tamkar 'yar uwa take da muka fito ciki ɗaya da na ɗauka saboda yadda take nuna min soyayya da ƙauna. Wanka na shiga na fito na ɗaura alwala. Na zo na yi sallah a zahar dan lokacin ta ya riga da yayi. Kafin na shirya cikin doguwar riga wani tattausan material mara nauyi ko kaɗan. Saka dogon hijabi na normal ne mai ɗinkin hannun roba na fito. Haka na samu amma ta haɗa min abinci tana jiran fitowa ta. Jiya ta so na ci ko kaɗan ne kasawa ne. Sai figewar ta sa ni dole na sha, haka muka wuce gidan mutuwa. A ƙofar gida muka samu duka mazajen gidanmu da 'yan uwa Anti Kalisa suna karɓar gaisuwa. A kusa da malam na hango Hamma Jabir a zaune shiru da alama ya yi nisa a cikin tunani. Kamar wanda aka ba wa umarnin ɗagowa idanuwansa ba su sauka a ko'ina ba sai a tsakiyar nawa idanun. Gabaki ɗaya rauni na ji ya dawo. Tsananin tausayinsa da na Little na ji ya kama ni. Ji ne kawai ina son fashewa da kuka, don haka na kwaɓa fuskata zan saka kuka. Na ma manta cewar a waje muke don mun tsaya muna gaishe da mutane a wurin. Yana ganin haka ya san me nake shirin yi. Dan haka ya lumshe mata idanuwansa ya buɗe su a tsakiyar nata ya mata alamun kar ki kuka, shiga ciki. Hannuna Amin ta ja bayan ta gama gaisa da 'yan uwan Anti Kalisa muka shige ciki. Bedroom ɗin Anti Kalisa muka samu Hajiya Asabe, wato mamanta, na mi mata gaisuwa. Sami muka tana ta kuka, momi tana ta rarrashin ta. Gaishe su ne ga baki ɗaya tare da yi musu gaisuwa. Maimakon su an samu sai ma bina suka da wulaƙantaccen kallo kafin momi ta fara faɗin. To masu baƙar aniya, in dai ku karɓi mutum ai sai kun ga bayan shi. Wannan ta tafi sai kuma abu wani sarkin azzalumai dangin jaraba da masifa. Ta ƙarasa faɗa tana min wani wulaƙantaccen kallo. Wannan karan kasa jurewa ne na buɗe baki zan yi magana jikina har rawa yake tsabar ɓacin rai. Amice ta sa hannu ta rufe min baki ta ce, "Kul, kar ki fara abin da baki taɓa yi ba. Ki bar ta ci gaba da jin darajar masu daraja." Amina faɗa cikin zafin da zuciyar ta mata ta ja hannuna muka fita. Habiba tana ƙoƙarin kai ta bangon da hakan zai sa ta juyo da kanta. Tun farko ba tsoro ne yasa take ƙyale ta ba. Face kawaici da kara ko dan amincin da ke tsakanin iyayensu. Dan har suka rasu mahaifinsu na ƙara jaddada musu cewa Malam Umar uba ne a gare su ko bayan ran shi. Sai kuma darajar Nabil da ya so ‘yarta tsakani da Allah yake girmama ta a matsayin uwa. Amma Habiba ta ƙi ta gane. Duk wannan ta fara maida mata martani to abin ba zai musu kyau ba. Ni kuwa muna fitowa na fashe da kuka na cewa Ammi zan koma gida.
Bata hana ni ba don ita ma gabaki ɗaya wurin ya ishe ta, ya fice mata a rai. Dole ta haƙura saboda ba zai yi ta koma ɗin ba. Fita na nufi inda na yi fakin ɗin motata, na buɗe na shiga, na ja ta na gida ina share hawaye. Masifa matan ta ishe ni haka, yaushe za ta gane gaskiya ta ajiye komai ne? Tunda ta fito akan idonsa, yana kallon fuskarta ya san akwai matsala da abin da aka yi mata. Ya san ba zai wuce surukarsa ba da aminiyarta. Ya rasa yaushe za su daina irin wannan abin na yara. Idonsa ya limshe yana fatan Allah ya sa ta kula da hanya kar ta yi wannan gudun. Gudu sosai na cikin mintuna kaɗan na isa gida. Duk da kuwa akwai ɗan tazara tsakaninmu da gidan Hamma Jabir. Kai tsaye sashinmu na nufa na shige ɗakina. Ina jin wayata na ƙara amma na share don bana cikin yanayin da zan iya amsa waya. Hijabin jikina na cire na ajiye a saman gado, ni ma na kwanta a saman gadon. Zuciyata cike da damuwa. Me matan da take nufi da cewa duk wanda muka sa a gaba sai ya mutu? Abin abu ɗaya yake, ita ce sanadin rashin lafiyar ɗanta har ya zama ajalinsa. Amma saboda son zuciya irin nata ta tattara laifi ta ɗora min ni da Ammi. Anti Khalisar ko kowa ya san da ta samu cikinta take fama da larura har Allah ya ɗauki ranta bayan ta haihu. To me zai sa a zarge mu don kawai na zauna a gidansu? Me yasa za ta ɗauki maganar da Anti Kalisa ta faɗa a cikin zafin ciwo su cusa a ransu har suna ƙoƙarin ƙuntata min ta dalilinsa? Wani wace irin lokutar masifa ce? Gaba ɗaya mutanen nan ba sa tsoron Allah. To a wannan karan kam na shirya yaƙi da duk wanda ya ce zai takura rayuwata da mahaifiyata ko waye kuwa. Haba. Na faɗa da ƙarfi bayan na gama yi wa kaina waɗannan tambayoyin a cikin zuciyata. Wani kira ne ya ƙara shigo min, a fusace na ɗauka don na san ba zai wuce wannan mai nacin ba, Alhaji Bilal. Da haka ko duba ban ba na fara sauke masa masifa na balbale shi da faɗa. Akan me zaka takura min da waya ne eh? Tunda ka kira ban ɗauka ba ka kuma ban ɗauka ba sai ka ƙyale ni in sha iska ba? Haba dan Allah. Ka daina takura min, ka bani ji da halin da nake ciki. An ba an sako rayuwata a gaba, kowa in ya buɗe baki Hanan Hanan Hanan, na rasa me na tsarewa mutane. Na ƙarasa magana cikin karyewar murya. Wani sasheƙan kwana ƙoƙarin ƙwace min. Tunda na fara masifar ya limshe idanuwa. Yana da sauraron ta, zuciyarsa na karyewa, tausayinta na ƙara kama zuciyarsa. Sai da ta kuka sosai yana sauraron ta, zuciyarsa na ta bugawa da wani irin ƙarfi, yanayinsa na ƙara ta'azzara da abin da shi kaɗai ya barwa kansa sani. Sai da ta shiru don kanta kafin cikin silent voice ɗinsa ya ce, "Sophia, are you okay? Kin je gida lafiya? Ba abin da ya same ki ko?" Shiru na jin muryar Hamma Jabir bayan ba kiransa na tsammani ba. Ciro waya ne daga kunne na na duba. Numbers ce wadda ban yi saving ba. Amma tsab na gane su don ƙwaƙwalwata ta riƙe su ko dan sun kasance special number ne oho. Jin na yi shiru na ki cewa komai ne ya sa shi ƙara faɗin. "Safiya, say something mana, are you okay?" Kuka kawai na saka masa sosai har da shishiƙa. Ya Allah, wai baki tausayi na ne? Kin ga ina cikin damuwa sosai kuma bani da mai rarrashi na, antinki ta riga ta tafi ta bani. Kuma ta ba da amana kulawa ta a gare ki da bebinki. Gashi kuma kina ta kuka, bebinki ma haka. Ki taimake ni ki daina kukan nan haka kin ji? Sai na kawo miki ita ma ita ki rarrashe ta ko ba kya so? Da sauri na ce a ina so ka kawo min ita dan Allah, ba zan ƙara zuwa gidanka ba. Na faɗa kamar zan sa wani kuka. Kansa ya dafe da ya je wani irin sara masa, a hankali ya ce, "Okay, zan kawo miki ita, amma sai kin min alƙawarin ba za ki ƙara kuka ba. Kuma za ki ci abinci ki sha magani ko kuma in zo in miki allura." Wani lalataccen kuka na saka masa ina faɗin, "Allah ni bana son allura, ba za a yi min ba." Rigimar ki ta yi wa Safiya, shikenan to ki kwanta ki sha magani. Zan gane kuma idan baki sha ba, ya faɗa cikin sanyin murya. Zan sha to. Na faɗa kamar zan yi kuka. Good girl, ya faɗa yana ƙoƙarin ajiye wayar. Na kira sunansa. Hamma, menene? Ya tambaya na lumshe ido jin yadda na kira sunan nasa na ratsa masa ƙwaƙwalwa. Hamma, kai ma ka ci abinci ko? Ka sha magani? Na faɗa ina jin tausayinsa ya kama ni. Idonsa ya limshe yana jin wani abu mai kama da samun relief na ratsa shi. A can ƙasan makoshin shi ya ce, "Ai bani da mai bani abinci yanzu." Ya faɗa a cikin kalar tausayi wanda hakan ya shige ni fiye da yadda ya turo saƙon. Dan tsananin tausayinsa ya kama ni dan na tunanin da Anti Kalisa take tattalinsa kamar gold. Tana da roƙon da ta na amana da ta bani na ce, "To ka zo sai na baka abincin." Are you sure zaki bani? Yes mana, ka zo min da little. Okay, ya faɗa kafin ya ajiye wayar yana samun nutsuwar jin ba abin da ya same ta. Sannan kuma sosai ya samu sauƙin damuwarsa bayan yin magana da ita. Tashi ya fita daga ɗakin. Dama kawai kasa natsuwa ya da yanda ya ga ta tafi shi sa ya shiga ɗaki ya kira ta. Sai kuma aka yi sa'a ya taka sawun ɓarawo, ashe wani ya dame ta da kira. Shi ma ya kira a lokacin ta sauke masa masifar da aka tanadar wa wani. Wani mugun murmushi ne ya kubuce masa, a hankali ya ce, "Fitinanniya kawai. Dole sai ta yi halin." Da aka ya koma wurin 'yan uwansa. A ɓangare na nima na daɗe riƙe da waya a hannuna ina ta juya ta. Gaba ɗaya Hamma Jabir ya sauya min a kwanakin nan kamar ba shi ba. Ya zama mai sanyi-sanyi da tausayawa a gare ni. Tashi ne na shiga kicin na haɗa cornflakes na sha. Daga na sha magani na da ƙyar kamar yadda na yi masa alƙawari. Kafin na kwanta ina ta faman sake-sake har bacci ya ɗauke ni ban sani ba. Da dare bayan na tashi daga baccin da na kwanta, wanka ne na gabatar da sallar Maghrib. Na fito don duba ɗakin amma ko ta dawo. Motsin da na ji a kicin ne ya sa na nufi kicin. Ita ɗin ce kuwa na samu tana haɗa babu malam abinci. Kasancewa yau ita ce da turaka.
Sanda aiki Ammi, ashe kin dawo. Na fara ina ƙara sa kusa da ita. Yau Hanan na dawo. Na samu kina bacci, sanda ne baki jin daɗi ne yasa ban tashe ki ba. Ya jikin naki? Ammi ta tambaya cike da tsananin kulawa da soyayya take min. Jiki alhamdulillah Ammi, na warke ai. Na bata amsa, ina amsa albasa da ta ɗauko za ta yanka, na shiga yankawa. Masha Allah, haka ake so. Abin da nake faɗa miki kullum shi zan maimaita miki Hanan. Ki rage wannan zafin zuciyar taki. Ke ɗiya mace ce, gidan wani zaki je. Sannan ki daina saka damuwa abin da mutane za su faɗa a kanmu. Ki daina barin shi a zuciyarki yana damun ki har ya riƙa wasa da lafiyarki. Ke kar Allah ya bar miki a cikin yara biyar inda na haifa. Sai dai ke ɗin ma ba cikakken lafiya gare ki ba. Ki taimake ni, ki daina barin ɓacin rai na saka kina ƙoƙarin rasa numfashinki. Wata ran idan akwai wani a kusa da ke ba zai baki taimakon gaggawa ba. To wata ran ban san inda hakan zai faru da ke ba. Ba na son rasa ke ma, please Habibti. Ki riƙa ɗaukar abubuwa da sauƙi kin ji? Insha Allah komai zai wuce. Amma ta ƙarasa magana cike da rauni. Sosai jikina yayi sanyi. Tsananin tausayin Amina da ƙaunarta na ƙara ratsa ilahirin jikina. Ni shaida ce Ami tana tsananin so da ƙaunata. Duk da tana kawaici da kara a kaina, amma kowa ya san matsayina a zuciyarta. Duk sanda na kwanta ciwo, to ni iya ciwo ne a jikina. Ita kuma damuwa da fargaba halin da nake ciki kaɗai sun isa su hana ta sukuni da walwala har sai ta ga na samu lafiya. To da idan bani da lafiya, ko ita ma sai ban malam ya tsaya da kula da ita don ko abinci ba ta iya ci. Ajiye zuciya na sauke kafin na ajiye albasar da na gama yankawa, na je na wanke hannuna. Kafin na matso kusa da ita na riƙe hannunta ina kallonta cike da soyayya na ce, insha Allah ba za ki rasa ni ba Ammi. Za mu rayu tare da ke, zan haifa miki jikoki kamar da ke burin gani. Murmushi amma ta saki ta ce, Allah ya nuna min wannan lokacin Hanan, zan yi matuƙar farin ciki da ganin haka. Amin ya Rahman, za ki gani insha Allah. Na faɗa ina murmushi ganin lokaci ɗaya Ammi ta sake daga jin cewa zan haifa mata jikoki. Magana Ammi ita ta dawo da ni daga tunanin da na tafi. To a haifi ke ce kin ba magana auren nan muhimmanci, kin tsaya tunanin wanda ya riga ya shuɗe. To yanzu Allah menene laifin wannan yaron Alhaji Bilal? Mutumin kirki ne, babanku ya shaide shi. Amma ban sani ba ko kishiya ke tsoro. Ammi ta faɗa tana tsare yin da ido don ganin reaction ɗina. Ai ko take fuska ta canza daga yadda take. Sai da na yi matuƙar ƙoƙarin dannewa na ƙirƙiro murmushi na ce, ba haka ba ne Ammi, kawai dai manta ya Nabil ne a gare ni abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba. Maganar Alhaji Bilal kuma ai na amince, tunda dai duk kun amince da shi. Kishiya kuma Ammi ani ba ta gabana, bare ta dame ni. Na ƙarasa faɗa ina kallon ƙasa. Numfashi Ammi ta furzar kafin ta ce, ai ba iya amincewa mu ake buƙata ba Hanan, duk yadda muke son haɗin nan idan ke ba kya so ba za mu miki dole ba. Ammi ai na riga na rufe babin soyayya a rayuwata, kawai zan yi aure ne don in bauta wa Allah ba don soyayya ba. Murmushi Ammi ta kafin ta ce, Hanan kenan, yau da gobe ai tafi ƙarfin wasa. Ni na san wata rana zaki soyayya fiye ma da wadda kika yi a baya. Murmushi kawai ne ban ce komai ba, amma a zuciyata na san hakan ba mai yiwuwa ba ne. Da haka muka karasa aiki na fito da su gaba ɗaya na jere a dining. Na koma na gyara kicin ɗin tsaf na shiga ɗaki na don gabatar da sallar isha'i. Bayan na yi sallah na fito don cin abinci saboda jollof ɗin makaroni ce da zallar ƙoda Ammi ta dafa. Dahuwa mai kyau ta ji vegetables da spices sai tashin ƙamshi suke. Da haka ina yin sallah na fito don na ci. Kwata-kwata na manta da zancen Hamma ya ce zai zo in bashi abinci. Sai na fito kawai na gan shi zaune a falo suna gaisa shi da Ammi. Tiris na kasa karasawa sai da Ammi ta ce, ƙaraso mana Habibti. A hankali na je kusa da Ammi na zauna ina lafewa a jikinta cikin sanyin murya na ce, sannu zuwa Hamma, ya ƙarin haƙuri. Jabir tunda ta fito ya sauke idonsa a kanta. Ƙasa ƙasa yake kallon ta inda ba wanda zai fahimci hakan. Gani ta fito tana ta ya matsa fuska tana ta turo baki gaba. Shi yasa shi ya tunanin wa kuma ya taɓo ta don ya san halinta ne. A hankali ya furta, alhamdulillah. Miƙewa Ammi ta nufi sashin baba malam da ke tsakiyar mu da na mama tana cewa ki tashi kawo Hamman ku abinci. Kash, laifin daɗi ƙarewa. Masu sauraro ku yi haƙuri mu kwana a nan. Sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ni ce taku Sa'a Isa.